To jama'a, barkamu da warhaka daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. An gudanar da shari'a farko kan aikata laifuffukan yaƙi a birnin Kiev, inda wani sojan Rasha ya amsa cewa ya bindige wani ɗan shekara 62 ɗan Ukraine. A Burkina Faso ana ci gaba da aikin ceto don gano wasu ma'aikatan da ambaliyar ruwan bazata ta ritsa da su a wani wurin haƙan ma'adinai kusan wata ɗaya kenan. Muna tahe kuma da rahoto na musamman daga Afghanistan, inda wasu makarantun bayan fage ke ilmantar da 'yan mata aka san haramcin da 'yan Taliban suka yi. A shari'a farko kan batun aikata laifukan yaƙi a Ukraine, wani sojan Rasha ya amsa cewa ya bindige wani ɗan Ukraine mai shekara 62. A cewa masu gabatar da ƙara, Sajan Vadim Shishimarin, ɗan shekara 21, ya buɗe wa mutumin wuta da mashin gun yayin da yake tura keke kusa da gidansa 'yan kwanaki da soma yaƙin. Sojan ya amsa dukkan zarge-zargen da suka hada da aikata laifuffukan yaƙi da kisa da niyya. Idan an same shi da laifi, za a iya yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. To a halin da ake ciki kuma, kawo yanzu Ukraine ta gano miyagun laifuffukan yaƙi laifuka fiye da 10,000 da Rasha ta aikata waɗanda ka iya kasancewa laifukan yaƙi. Kotun ƙasashe ta ICC ta tura tawaga mafi girma da ta taɓa aikawa zuwa Ukraine don bincikar zarge-zargen. A yankin Kiev kaɗai, 'yan sanda sun ce sun gano gawaki sama da 200,000 bayan janyewar dakarun Rasha. Za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ana ci gaba da ƙoƙarin ganin an ceto wasu ma'aikata takwas da suka makale can ƙarƙashin ƙasa fiye da makonni 4 kenan a wani wurin haƙan ma'adinai a Burkina Faso. Sun haɗa da 'yan ƙasar su shidda da wani ɗan Zambiya da ɗan Tanzania. Ambaliyar ruwa ce ta mamaye ma'aikatar mallakar wani kamfanin Kanada. Ga Aisha Sharif Baffa da fasarar rahoton Lallasi.
Daga ɗaruruwan mitocin ƙarƙashin ƙasa, ana ci gaba da aikin ceto ba ƙaƙƙautawa. An janye miliyoyin lita na ruwan da ya cika wajen ya zuwa yanzu. Amma har yanzu babu alamun masu haƙar ma'adinan su takwas. Fatan shine a gansu a ɗaya daga cikin ɗakunan neman tsira biyu kamar wannan. Amma babu alamun nasara, domin an samu ɗakunan neman tsiran biyu babu kowa a cikinsu. Mahaƙar ma'adinan ta Perkoa mallakar 'yan Kanada, wacce ke kusan kilomita 120 daga yammacin babban birnin ƙasar Ouagadougou, na samar da ma'adinan zinc ga kasuwar duniya. Ana amfani da ita domin hana ƙarafa daga yin tsatsa.
As you can see,
Kamar yadda kuke gani, muna ƙara tafiya can cikin ƙasa, kuma wannan mahaƙar ta kai tsawon mitoci 700 ƙarƙashin ƙasa, ninkin tsawon husumiyar Eiffel ta Faransa.
The Eiffel Tower.
Al'amarin ya sa ana jefa ayar tambaya game da tsaron lafiyar kamfanonin haƙar ma'adinai na Kanada. Amma kamfanin da ke mallakar mahaƙar ta Perkoa ya dage kan cewa
It was an amazing flash event.
Ruwa ne ya ambaliya cikin mahaƙar. Tun daga ranar farko muka soma zuƙe ruwan, muka soma kuma neman su. Mun kuma kawo ƙwararru daga ko'ina a duniya. Mun samo mutane daga Australia da Afirka ta Kudu da kuma daga Canada.
South Africa, from Canada.
A wajen mahaƙar, iyalan ma'aikatan da suka makale ne ke jira da kuma yin addu'o'i. Dukkaninsu sun ƙagu su ji wani labari mai daɗi.
Idan na je gida na ga yarana, ina tuna yadda suke gaida mahaifinsu bayan ya dawo daga aiki da kuma yadda yake musu wasa. Ina fargaba komawa gidan yanzu. Na bar shi ne saboda ba zan iya jurewa ba.
Ma'aikatan ceto na aiki ba dare ba rana domin gano mahaƙan ma'adinan. Amma bayan makonni 4 babu ɗuriyarsu, sannan kuma babu alamunsu a cikin ɗakunan mun tsira, iyalai da abokan arziki sun damu game da yiwuwar samun su a raye.
Ta yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A Koriya ta Arewa an nemi malamai da ɗalibai masu koyon aikin likita da su taimaka wa jami'ai wajen gano masu ɗauke da corona, yayin da akaran farko ƙasar ta ce cutar ta ɓulla a can. Mutum fiye da miliyan 1.700 sun ce suna da alamun zazzaɓi.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga Koriya ta Arewar da ta karɓi agajin ƙasashe. A Afghanistan ana buɗe makarantu na sirri don ilimantar da 'yan mata tun bayan da 'yan Taliban suka hana su komawa azuzuwa. Shugabannin Taliban ɗin sun dage da cewa za a buɗe makarantun sakandare na 'yan matan, to amma 'yan ƙasar da dama na hidda tsammani. Hatta wasu masu goyon bayan Taliban ɗin ba su ji daɗin yadda shugabanninsu masu tsatsauran ra'ayi suka yi watsi da shawarar a bar 'yan matan su koma karatu ba a farkon wannan shekarar. Wakilin BBC Secunder Kermani ya ziyarci wata makarantar ɓoye, ga Usman Minjibir da fasarar rahoton nasa.
A asirce a wata unguwa, abin da ke nuna alamar ƙin bin umarni. Waɗannan yaran matan, kamar sauran 'yan uwansu na ƙasar masu dama, Taliban bata ba su damar komawa makaranta ba, saboda haka suna koyo a ɓoye. Darasin yau na auna taswira da kusurwoyi ne. Saboda harkar tsaro ba za mu bayyana kowace ɗaya daga cikinsu ba. Kina fargabar abin da ka iya faruwa da ku?
Kwarai kuwa, lokacin da muka fara muna sane da barazanar kuma mun damu. To amma ilimin 'ya'ya mata ya cancanci ɗaukar kasada.
Worth to take any risk to do that.
Even if it means
Shin koda kuwa hakan na nufin Taliban ta kama ku ne?
We do our best to
Muna ƙoƙarin asirtawa, to idan kuma suka kama ni ko tsare ni, ai abin ya cancanci hakan.
Har abin ya cancanci hakan?
Ƙwarai, ƙwarai ya cancanci hakan.
A baya a watan Maris, makarantun na mata sun yi kamar za su buɗe gaba ɗaya, amma sai a ƙarshe shugabancin Taliban ya mayar da hannun agogo baya. Ga waɗannan ɗaliban, abin na ci musu tuwo a ƙwarya.
Ranar da muka koma makaranta, sun faɗa mana cewa babu tabbas ko za a ƙyale yara mata ko a'a. Wataƙila za a bar su daga bisani. Yanzu wata 2 kenan amma shiru. Saƙona ga dukkanin yaran matan Afghanistan shine ku jajirce, babu mai hana ku karatu.
An ƙyale ƙanana daga cikin 'yan matan su koma makaranta, to amma ba a san koyaushe ba, sannan kuma ko har da 'yan sakandare. Taliban ta ce tana son samar da yanayin addinin Musulunci tukuna.
Taliban officials admit that female
Jagororin Taliban sun yarda cewa sun ɗauki ilimin 'ya mace da muhimmanci duk da cewa wasu masu tsauran ra'ayi na sukar tsarin. To amma wasu jagororin ƙungiyar ba sa jin daɗin hana karatun 'ya'ya mata a zuciyarsu. Da dama daga cikin malamai na ƙungiyar sun bayyana goyon bayansu ga ilimin 'ya'ya matan.
Public declarations in support of the right of girls to learn.
Sheikh Rahimullah Haqqani babban malami ne ɗan Afghanistan mazaunin Pakistan wanda kuma ake girmamawa. Yayin wani balaguro zuwa Kabul, malamin ya gana da jagorancin ƙungiyar. Ya yi takatsantsan wajen sukar rufe makarantun matan, to amma ya kawo hujjojin addini da ke tabbatar da karatun na mata.
یعنی داسې یو دلیل هم نشته په شریعت کې چې په هغې کې دا راغلي چې د ښځو تعلیم
Babu inda shari'a ta hana mata yin karatu, babu hujja. Dukkan littattafan addini sun faɗi halasci da wajibcin ilimin 'ya mace, saboda alal misali, idan mace ba ta da lafiya tana buƙatar kulawa, kuma ya kamata a ce mace 'yar uwarta likita za ta duba ta a inda ake shari'ar Musulunci, kamar Afghanistan.
الټراساونډ ته ضرورت وي، خصوصي امراضو علاج ته ضرورت وي، نو هغه علاج چې په زنانه ډاکټره باندې وشي خو ډېره ښه ده.
Dukkan ɗalibai maza sun koma azuzuwansu, to amma Taliban ta kafa wani kwamitin tattauna yiwuwar komawar 'ya'ya mata makarantun sakandare. A yanzu dai alamu na nuna mafi yawancin masu tsaurin ra'ayi ne ke tsara yadda ƙasar za ta kasance a nan gaba.
Ta fagen wasanni kuma, Rangers na Scotland na gab da ɗaukar kofin Turai a karon farko a cikin shekara 50 idan sun doke Eintracht Frankfurt a karawa ƙarshe da suke yi yanzu haka a Seville a gasar Europa League. A halin da ake ciki babu wanda ya ci ƙwallo. A dukkan kakar wasannin bana dai ba a doke Jamusawan ba, waɗanda yanzu suke ƙalubalantar Rangers ɗin sosai. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.